Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Ma'abuta kallon mu kenan a bisa wannan tasha kenan mai albarka. Tasha da take ba ku dama ku fahimci wasu abubuwa kenan bisa abin da ya shafi aikin studio. Kamar yadda ɗaya daga cikin mabiya wannan tasha kenan ya buƙata. Insha Allahu, kamar kuma ni ma da na yi alƙawali, in dai har a cikin commentaire na samu wanda yake buƙata wani ƙarin haske a wani abun. Kenan wannan abun ne zai bani dama in yi wani sabon bidiyo mai ƙarin haske, tunda da yawa tanawa shi ya samu dama ya yi min wannan tambaya, amma kuma da yawa abun yana ɗame musu kai. To yau za mu shiga kenan gadan-gadan bisa ɓangaren gyaran murya. Ɓangare kenan na gyaran murya a Sonar Platinum. To gyaran murya, kamin nake farawa sai ku san cewa gyaran murya wani abu ne da kowane mai aikin studio akwai ta hanyar da yake yin nashi. Kenan sai a san cewa ba wani abu ba ne wanda takamaimai da kayi kaza kayi kaza murya ta gyaru, a'a. Kowane mahaluki, kowa daga cikin masu gyaran studio, masu gyaran murya a studio, kowa akwai yanayin fahimtar shi, yanayin hanyoyin da yake bi saboda ya gyara murya. Kamin mu ɓata lokaci, kamar kullum kenan ina muku tuni, wanda ba su yi subscribe ba kenan sai a samu a yi subscribe ko kuma in ce a yi abone. Haka saboda a kowane lokaci kenan na aza sabon aiki za ku gan shi kai tsaye ba tare da ma wani ya sanar da ku ba, kawai za ku samu message cewa ku shiga YouTube, sabon aiki ya zo. Insha Allah za mu shiga dangadan kenan a cikin wannan aiki na yau. Haka ga shi muna a cikin Sonar, ga kuma murya nan wadda yanzu yanzu na yi recording shi. Duk da zan iya goge wannan muryan saboda ku ƙara fahimta yadda abun yake, kenan zan sake recording shi yanda za ku iya ku fahimci yanda abun yake tun farko. Duk da nan ya ɗan yi nisa, bari na maido shi kusan inda zan fara.
Masoyiya, masoyiya, rayuwa ta sai da ke, in babu ke ban rayuwa. Komai na rayuwa ta na tattara na baki. Sarauniya kike ta mata, a dole zan baki maki. Ki ci na ba duka so da ƙauna, in ga ki mata su je su zauna. Farin gani na ke ce.
Gan mu ɗauki lokaci, insha Allah gan mu ɗauki lokaci kenan zan ci gaba da aikin kenan yanda za ku gani. Gyaran murya yana buƙatar wasu abubuwa a saman kwamfuta. Na farko, ko babu komai, a ce ba komai a kwamfutan, ya kamata a ce an samu wani abu da ake ce ma auto, da yake duka mai aikin studio ya kamata a ce ya san auto can. Wanda kuma bai fahimci menene auto ba kuma zai iya shi bayani, kenan zan ba shi ƙarin haske a commentaire. Ok, donc auto wani abu ne wanda ban akan daidai auto shi ba an yi shi ba ne ba saboda a kowane yomin kowane lokaci a ce an saka shi. Amma an yi shi ne saboda gyaran wasu kurakurai a cikin key haka, ko kuma in ce note, in mutum kamar ya yi fosan wata note, ko kuma in mutum kamar ya rasa key, irin abun da yawanci masu aikin studio ke cewa in murya ta yi rawa bata zamana ba yanda ya kamata. Kenan shi yasa ake amfani da auto. Auto wani abu ne wanda yake mai da murya kamar yadda ka san an buga ita muryan da piano haka. Muryan za ta yi daɗi a wajen saurare. Za ta shiga daga cikin kiɗa tamkar ita ma wani kayan kiɗa ne daban. To shi ake ce ma auto kenan. Kamin ma a ce akwai komai, me ake cewa auto ya kamata a ce an fara sakawa. Kenan auto ya kamata a ce an fara sawa. Kenan yanzu zan guddo wannan, sai in zo in sa bakin in danna a cikin wagga esken gata. Kenan iya wanga layin na murya kawai za a ji.
Saboda in akwai kiɗa akwai abun da ba zan ji da kyau ba. Amma in wannan ɗaya na saka, gashi kamar haka.
Masoyiya, masoyiya, rayuwa ta sai da ke, in babu ke ban rayuwa.
Wannan kenan muryar da na ɗauka ce kai tsaye yanzu yanzun nan tare da ku. Haka kenan yanzu zan ta in nemo auto. A cikin Sonar Platinum muke kenan, auto a nan ne. In ba ku mance ba, ran da na ce muku buɗe sabon aiki kada a mance, to nan ne za ku fahimci inda ainihi shi wannan abun yake unhwani. Misali in yana a haka, akwai abubuwan da in me ake ce mishi, in ba a maida shi a wanga all kin ba, ga yana nan. A all ya kamata a bar shi. In aka bar shi a all ne, a wannan lokacin ne za a ga duka waɗanga abubuwan. Ina ne za a shiga a fara voicing, ina ne za a canza kaza, duka wannan abubuwan. Amma in har ba a saka shi ba a bisa all, in yana samun wani abu daban, wayannan abubuwan duka za ku iya ku same su ainihi. Kuna ma iya ku nemi inda za ku sa auto misali, ba za ku gan shi ba. Kun gani yanzu ko in yana a nan, ba ta hanyar da za a bi misali in ga inda za ni sa wani effect ko wani abu. Shi yasa yake da kyau wannan a saka shi a all, a wannan lokacin zai huddo na inda kuka ga FX kenan. To nan wurin nan ne zan danna souris kina a hauni, hannun dama, in shiga na farko ga yana, ko insérer effet audio ko kuma insert audio effect, ya danganta. Zan zo a nan saboda in kuka diba a Sonar, bambancin Sonar Platinum da sauran can cikin sauran, kowane me ake ce mishi, misali mu shiga cikin equalizer. Kun ga kamar wanga na Sony ne, wanga na Fiverr ne. Kamar kowane daga cikinsu a daban za ku same shi can wurin da shi da kayan shi. To nan kuma an rarraba su ne. Equalizer, duk wani abu da ya shahi equalizer za ku same shi a cikin equalizer. Duk wani abu da ya shahi wani dynamic da sauransu kamar delay, duka za ku same su cikin gida guda. Amma duk wani abu kuma da kuka saba gani a wancan Sonar ba ku gan shi ba. To in kuka zo a nan wurin nan cikin wanga abun, in kuka zo duka gaba ɗaya kuna gani akwai wata flash ga ta nan ƙasa wadda za ku iya ku ja. Duk wani abu da ya ɓace muku a can wurin a nan za ku same shi duka. Duk wani abu da babu can cikin nan wurin za ku same shi. Yanzu mu abin da muke nan ga nema auto muke nema. Kenan auto da A ake rubuta shi, sai mu koma wajen A tunda nan yana tsara su ne a kamar letter daga A zuwa Z. Wala kenan yanzu ni ga auton da nake aiki shi, duk da kowane auto duka iri ɗaya ne. Kawai dai a san me ake ce mishi, kowane yana da buƙatan kullum in sabon abu ya hoto ya yi unhwani da shi. To ni da Evo nake aiki VST, amma duka ɗaya ne da shi da auto cat ko 4 ko 5, duka hawa wannan Evo kin duka guda ne. Kenan ni ga da wanda nake aiki duk iri ɗaya ne da wa'ancan. Ga yana auto ya buɗe. Kenan yanzu na farko a cikin abin da ya kamata a fahimta a cikin auto, ana son shi saita murya yanda mutum yake so ba tare da wani kuskure ba. In takan yi wa yalla mutum bai san a tun kiɗan ainihi, tunda ba kowane ya fahimci harkan kiɗa ba ko kuma harkan note note ko kuma key zan ce. In kuma mutum bai san a wani key aka yi kiɗan ba, kenan kullum wanga abun ga yana wanda aka sa return speed, return speed ko a wani auto akwai shi. Sai dai ko in kuka buɗe wani auton ba a nan yake ba sama ko kuma wani abu, za ku dai nemi return ga yana aka sa kamar return speed, irin in da Faranshi ne mutum zai karanta shi. Yawanci dai auto ko lokaci a English yake. Don return, ga yana return speed kenan kullum a matse shi duka. Kenan a ɗaga sama, in ka riƙe cikin shi, ka riƙe surin ka haka sai ka ɗaga sama. In kuma kana so ka jawo abin da dai ake buƙatan shi koma zero nan, nan cikin wurin ga ya koma zero nan. Kenan ka ja shi har shi dangane. In ya dangane kenan ka aiki na farko. Aikin ka na biyu, ka zo ka nemi inda aka ce scale. Kullum za ka ga chromatic wurin. Yawanci a nan wajen za ka same shi. Amma dai shi a Evo da yake ana yi ne ana ci gaba. Scale dai kamata ka nema scale, scale, scale. Don ka da kowane harshe yana ganin kamar skull, scale bai da wani dogon bambanci. Kenan scale kenan a major za ka maida ko major, major ko major. Sai ka zo in ka diba akwai wasu abubuwa nan ga nan, akwai wasu letterori kuma letter C, D, E, F, G, A, B, wanda ba a cikin tsari ba, ba su da wani tsari. Abin da ya kamata ka sani kuma, akwai layi biyu ga sunan, wannan bypass ne, wannan kuma an kasa remove. Kenan a remove kin layin remove za ka zo ka danna na ɗaya a ƙasa. Sai ka ƙilga ɗaya, biyu, ka danna na biyu. Zan sake a layin remove, ka danna na ɗaya daga ƙasa. Sai ka ƙilga ɗaya, biyu, sai ka danna na biyu. Shi ma ka ƙare da mataki na biyu. Kenan bakin abun da za ka yanzu kamin ka yi komi sai ka saurara. Sai ka saurari muryarka yanzu ka ji ta hau oton nan ko kuma ba nata ba ne ba, ba ta hau ba.
Masoyiya, masoyiya, rayuwa ta sai da ke, in babu ke ban rayuwa.
To kaga kamar yanzu in muka saurara,
Wata sai da ke.
ana sa ran cewa nashi ne, amma mai iya yiwuwa ne ko da zan sakawa, misali in ɗauki wani nan ina sakawa zai zo.
Wata sai da ke, in babu ke ban rayuwa.
Za ka ji ainihin yawa kamar muryan ya lalace. Kenan daga nan za mu bi ɗaya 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 za ka dinga saka. In ka sa kamar yanzu ina bisa C, da yake key na a do ne na yi shi, ban yan cakula muku lissahi irin wani do re mi fa sol la si, wasu abubuwa na music. Ok, don ka ga yan cakula muku lissahi. Kenan a wannan za ka bi, in ka saka a C sai ka saurari waƙanka.
Wata sai da ke, in babu ke ban rayuwa.
In kuka saurari wannan a nawa yana yi. Inda aka samu miskila, ko wanga ɗaya na sama ko wanga ɗaya na sama shine yake hana yayi da kyawu. Amma misali in ba ku samu muryan da muryar ku bata zo daidai ba a can, sai ku danna wannan kuma ku saurara.
Wata sai da ke.
Wanga da ji bai yi ba, sai a saurara haka.
Wata sai da ke, in babu ke ban rayuwa.
Ya cakula min murya a yanda na yi shi. Kenan ni dai nawa a C yake. Kenan ku in ba ku samu ba za ku tafi, za ku iya zuwa har daga nan. Kar dai amince ya zamanto ana bisa major. Kuma wanga ɗa biyun an saka su matakin farko. Kenan yanzu tunda ni nawa a C yake kuma na san da matsalan cikin wayannan ne, kenan yanzu zan iya cire ɗaya daga ciki sai in saurara.
Wata sai da ke, in babu ke ban rayuwa.
To ga alama kenan ina ga nawa na sama ne, amma har in cire na ƙasan shi ma sai mu ji.
Wata sai da ke, in babu ke ban rayuwa.
Kun gani shi ma bai wanga kenan daga wanga ne gashi.
Wata.
Amma saboda in tantance bari in zo nan inda baituka suke gaba.
Komai na rayuwa ta na tattara na baki. Sarauniya kike ta mata, a dole zan baki maki.
Kun gani a tunanina a nan wurin na samu auto kina. Kenan abu na biyu da zan tahi shi ake ce ma vibration. Ya danganta shi ma da kalan vibration kin da so. Kenan yanzu nan a cikin nan wajen sharp, don ka vibration ne ke da kwai wajen vibration, sai in saka wannan misali sai in saurara.
Komai na rayuwa ta na tattara na baki.
Na san a haka ba za ku ji bambanci ba, bari in ja wannan ƙasa kaɗan saboda ku ji menene mahimmancin shi kuma vibration kin.
Komai na rayuwa ta na tattara na baki. Sarauniya kike ta
Komai wannan abun da ke sa murya tana rawa. Ya ce komai ko kuma komai wannan, to wannan vibration kin da kuke ji ainihi a nan ne ake saka su. Ya danganta da kalan da kake so, su ma ga sunan suna da yawa. Duk wanda ka saka za ka ji ainihin yanda shi ma zai baka.
Komai na rayuwa ta na tattara na baki. Sarauniya kike ta mata a dole zan baki maki.
Ainihi dai ni a nan nake sa shi, da na saka ba abun da nake taɓawa a nan kawai A nan zan saka shi.
Ki ci na ba duka zo.
Shikenan. A ɓangaren auto na ida da auto mai yawancin lokuta kamar in sabon hauda ne za a shiga nan a cikin nan wanga wurin. Misali kaga kamar yanzu da ke wanga sabon hauda ne, nan za a sa 9 ɗa huɗu haka. An gama da nan wurin nan.
Komai na rayuwa ta na.
Kenan yanzu bari mu sa tare da kiɗa mu ji me zai ba da. To da yake volume ya yi ƙasa bisa ga wurin volume nan, ga ɗaya nan, ga ɗaya nan. Kenan sai in ɗan ƙara volume. Tunda yawanci ma dangane shi mutane suke, amma ya danganta da Da volume kin da ka buɗe tun ga sound card ɗinka, shi ma wani abu ne da za mu gani a cikin wani aiki daban. Kenan sai mu saurara mu ji.
Komai na rayuwa ta na tattara na baki. Sarauniya kike ta mata, a dole zan baki maki.
Wala kenan yanzu kun ga ana jin wannan, ana jin murya lalle ta fara gyaruwa. Kenan yanzu abin da za mu yi, sai mu tai na biyu a ɗauko equalizer ko kuma equalizer. Sai mu shiga cikin wurin equalizer. Kenan in ba mu gane shi a nan ba, to duk yanda za a yi za mu same shi a cikin nan. Amma ni da ke da wanga equalizer nake yawan aiki, kuma yawancin masu aikin studio su ma suna yawan aiki da shi na cikin Sonichis. Kenan sai in ɗauki wanga equalizer misali.
Komai na rayuwa ta na.
Sai in saka shi nan da ƴan manci saboda in ji murya ita ɗaya.
Komai na rayuwa ta na tattara na baki.
Kenan abu na farko wanga su nake fara sabkiya. Duk guda ne, ko ku rage su zuwa kusa ga ƙarshe ko kuma duk ku ja su ma har ƙarshe, duk guda ne. Kamar su bass ne. Abin da ke sa za ku ji micro yana pup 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 kin nan. Pup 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 pup, wannan na yanayin yanda mutum yake waƙa kuwa. To shi wannan shi yake cire wannan pup pup kin, sai mu saurara mu ji.
Komai na rayuwa ta na tattara na baki.
Saboda murya ta ƙara ƙwari kenan nan sai in shiga in yi cliquer ko in ja, duka guda ne. Amma yawanci in ja zan yi ba zan samu tak daidai abin da nake so ba. Ya yi min sauƙi in yi cliquer in ya koma bula. Kenan sai in danna biyar, in danna enter ko kuma entrée, sai in saurara yanzu.
Komai na rayuwa ta na tattara na baki.
Ala kenan muryan kun ga ta hito. Kenan yanzu abu na yi wannan gashi nan, in na ƙilga ɗaya, biyu, kenan na biyun shi zan sabke kamar haka misali. Sai kuma yana shi na kai ciccire irin tss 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 kin nan, irin kaman treble haka. Za ka ji murya tana tss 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 babu daɗi. To shi kuma ainihi wannan shi ne yake cire shi. Kenan sai in kashi ko da takwas da ɗigo wani abu nan da ya ƙasa, kada shi wuce gashi shiga cikin tara. Sai in tai ga na saman shi, shi kuma sai in ɗaga shi kaɗan. Tunda kuna ganin nan in kuka diba kuna ganin akwai layi. Kamin nake ɗaga shi misali, akwai wani layi ga yanan tsakiya. Kenan kai ya gaye nesa gashi ta gashi dangane ga wancan layi. Akwai layi ai ga yanan na sama, gaya dangane ga wancan layi kamar haka.
Komai na rayuwa ta na tattara na baki.
Kamar haka ya danganta da murya. Duka wanga abubuwan wasu abubuwa na wanda murya tana nan gayi ma za ka iya kana taɓa su.
Komai na rayuwa ta na tattara na baki.
Kana jin abin da yake ba da. Amma yanayin tawa murya ne.
Sarauniya.
Kenan shi yasa harkan gyaran murya babu takamaimai ga abin da za ka yi. Sai dai ka san abubuwan da ake sawa kuma ka san yanda ya kamata in kana son abu kaza da su ka saita a kaza. Amma murya kowa daban, abun gan kowa, yanayin kowa, yanda kowa yake waƙan shi daban. Kenan wani abubuwa ne daban daban. Kenan ni yanzu a haka zan bar wannan, sai in koma in nemo delay ko kuma bon delay dai ne sunan shi. Delay gashi nan. Da yake duka da kayan Sonichis nake aiki da su. Ni yawanci yanda nake yi da yake dama na sassaita, akwai abubuwa da yawa da na sassaita su ga su nan. Yanda nake buƙatan su zama, misali nan ya zama takwas, nan ya zama bakwai, nan ya zama huɗu. In kuma ba ko kuma bare yanda za ku gane. Misali nan sai in saka takwas in sa entrée. Nan sai in sa bakwai in sa entrée. Nan sai in sa lamba huɗu in sa entrée. Nan ka amince tempo, ainihi tempon da waƙan take gudun shi. Kaga 80 yake danga tahiya tempo. To tempo ake sa a nan cikin delay nan. Tunda 80 yake gudu sai in sa a 80 nan. Sai in komo nan tunda wanga kamar zaman da yake duk radio in kuka diba ko wani écouteur ko earpiece zan ce ɗa biyu ne, kunya ta dama, kunya ta hagu. Nan kunya ta dama ne, nan kunya ta hagu. Kenan sai in zo a nan in maida shi bisa lambar biyu. Kenan bari mu saurara mu ji.
Komai na rayuwa ta na tattara na baki. Sarauniya kike ta mata, a dole zan baki maki.
Kenan kun ji duka abin da na ce can ƙasa, kuma za ku ji irin wannan murya ta ƙara maimaita shi. Shi ma sai mu hita daga cikin shi a gurguje tunda a gudana ne yanda saboda ga a ci lokaci da yawa. Wala kenan sai mu tai yanzu neman Reverb, reverb muke ce mishi ko kuma echo, ban san abin da za a kiran shi. Reverb dai ne ake ce mishi. Kenan sai mu tafi cikin FX ko kuma mu sha wanga abun ƙasa, duka guda ne. Har mu kai gare shi. Reverb, FX reverb ga yana, FX reverb, FX reverb. Wanda za ku samu a cikin sauran sononi, a cikin wancan sauran sona za mu same shi a cikin Kekol da yake da duka nan wuri guda suke a zube. Ok, kenan shi kuma dama ga shi nan duk da wanga abubuwan duka, saboda yanayin in ayyuka sun yi min yawa ina saita wasu abubuwa hakan ga. Ina yin saiti tana na yi aiki da wane kaza ko na yi aiki da wane kaza, ina iya saita a rubuta wannan sunan saboda ya zo min da sauƙi misali. Me amma mahi kyau dai kusan ainihi ku in za ku naku saitin ya ne yake, tunda akan daidai ga yanda yake. Wanga ɗaya da duk wanga abubuwan da adda kwai ba a taɓa su. Wanga ɗaya ne ga yana. Saiti uku ke gare shi. Ko ku kai shi bisa takwas. Ya danganta shi ma da yanayin aikin da za ku yi. Ko ku bar shi a takwas nan haka sai ku saurara ku ji.
Komai na rayuwa ta na tattara na baki. Sarauniya kike ta mata, a dole zan baki maki.
Kun ji? Kenan ana kai shi takwas, ana kai shi 11, ana kai shi 13. Ya danganta da kalan aikin da kuke so.
Komai na rayuwa ta na tattara na baki.
Kun gani kuna ƙara shi kuna jin abin da ake samu.
Sarauniya kike ta mata, a dole zan baki maki.
Zai yi kamar cikin wani ɗaki ne misali. Ya danganta ku me kuke nema ta wajen gyaran murya.
Ki ci na ba duka zo da ƙauna, in ga kin mata su je su zauna.
Kenan gyaran murya bai da wani abu takamaimai ga yanda kawai ku dai san ainihin
Farin gani na ke ce.
ainihin abun da ake buƙata.
To ga mu ɗauki.
Ok, don ka shi ma mun wuce da nashi. Yanzu sai mu tai mu nemo me ake cewa. Sai mu je mu nemo spectra. Shi spectra kamar moyin abun gani modulator dai ne za a ce mishi shi ma. Kamar dai modulator ne misali. Ga sunan su ma kuna ganin na yi na tsatsara su yanda kamar da na zo kawai da na riga na are kawai shiga zan yi direct.
Komai na
Amma shi kuma in kuna son har yanzu shi ma ku saita ainihin naku yanda kuke buƙatan ya zama. Tunda in ya zo ga yanda yake tahowa misali a haka. Kawai in kuka zo nan ku maida wagga lamba ta biyu. Ku danna wanga na kusa gare shi tunda ɗa biyu ne sai a danna na sama. Ku zo nan ku danna wanga gashi. Zan sake nan in ya zo a lamba huɗu ko takwas haka. Ya dai danganta da yanda zai zuwa. Kawai ku maida shi a lambar biyu, ku danna wannan ga yana ya zamanto kun kunna shi, ku kunna wannan. In ya so sai ku ɗoi sauke wannan gaba ɗaya ƙasa sai mu saurara.
Komai na rayuwa ta na tattara na baki.
In shi kenan murya tana nan tana gyaruwa sai mu ci gaba da tahiya. Akwai abin da muka ce ma EQ. Shi ma dai cikin family kin equalizer ne, equalizer. Don ka EQ shi ma a FX yake. FX, FX, ga yana FX EQ kenan AQ, FX EQ sai mu saka shi. Yanzu sai mu sa shi, mu zo daga ƙasa tunda layi biyu ne. Sai mu zo nan ƙasa. Mu ƙilga ɗaya, biyu sai mu sa na uku sai mu saurara.
Komai na rayuwa ta na tattara na baki.
Bari a ɗebe.
Sarauniya kike ta mata a
Shi yana hiddo murya ka ji ta tau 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 ta hito daga hili yanda ake so. Shi ma ana saita shi yanda ake so saboda wani lokacin ya danganta da kuna ce muku kamar murya ana ɗan rage shi ana kuma ƙara shi. Ana rage shi saboda yanayin in akwai saka iska sosai a muryar mutum, ya danganta da yanda yake. Amma duka wanga abubuwan da nake kwatanta muku kamin duka akwai a kai ga saka wa'yannan ga sunan.
Komai.
Akwai abin da ya kamata shine muke ce ma compression na murya. Akwai shi ya kamata tun farkon farko ma kamin duk a yi wani abu shi ya kamata a yi. Me saboda muyi amfani da lokaci ne zan maida shi daga ƙarshe mu yi shi. Tunda sai an yi compression ga murya, abin da ake ce ma compression ko kuma compressing. Saboda in kun diba lokacin da mutum yake waƙa wani lokaci ya yunƙura ƙwarai, wani lokaci ya yi magana sannu sannu. To yanda za a yi wannan muryar tashi ta koma kamar dama da ya yi ta a ƙarhi ɗaya ya yi ta, ba ta yi sama ba ta yi ƙasa ba, ba ta yi ta tafi a matsayi guda.
Ko kuwaye can wurin nan kuma yi magana sannu sannu, za su zo dukan mataki guda. Shi ake ce ma compressing. To shi za mu yi daga ƙarshe. Kenan yanzu sai mu je gaba, mu je mu nemo, mu shiga cikin XX, sai mu ɗauko X noise. Shi kuma X noise yana ɗauke iska ne gaba ɗaya. Duk wani iska da ya saura bayan an yi compressing an cire iska. To duk wani iska, duk wani abu da wanda bai kamata kunniya ta jiya ba, to shi wannan shi yake cire shi. Shi yasa kullum in za a yi aiki to daga ƙarshe ake sa shi, ba a sa shi saman wani, saboda duk in aka sa shi, in kuka sa shi saman wani daga nan, to na ƙasan ba za su yi amfani ba, kukansu ba zai huta ba, saboda shi nauyi ke gare shi. Kenan kullum ƙarshe ake kai shi. Gashi na buɗe shi, a zo a bar shi nan a high. Kun gan shi? Bon, shi ma da yake na sassaita wasu abubuwa, amma in babu saitin za ku zo ku iske waɗanga abubuwa da wannan, da wannan, da wannan, da wannan, ɗaya, biyu, uku, huɗu. Kenan wannan pin kenan, pin noise shi ya kamata a ce an sa. In aka sa wannan kashi dangane ƙasa a sauko shi, wanga shi kuma a kwatanta kamar ya zo kusa ga irin kamar 20, tunda kun ga abun ga nashi nan 20, wanga kuma a rage 11 ga wani abu, gadda ya dangane ga ƙasa. Kenan sai a saurara.
Komai na rayuwa ta na tattara na baki, sarauniya.
Zaka ji murya ta zamana babu wani cakwakiya, babu komi. Yanzu kenan sai mu ta wajen shi compressing kin muryar nan. Misali a ce na yi wanga, na yi wanga, na yi wata guntuwa nan, na yi wata guntuwa nan, na yi misali. Bari in ƙara yanda za a gane abin.
In ga kin mata su je su zauna, farin gani na ke ce.
To ga mu ɗauki A so da ƙauna na dace. Kamar haka.
Farin gani na ke. A so da ƙauna na dace. Bana gani bana ji akan san ki ni zan je na yaƙi. Ranar da zuciyarki ta ɓace zani lallaɓe ki.
Wala, kenan yanzu misali a ce déjà kun gani su ai guntaye ne. Guntaye ne, ga guntu guda, ga guntu guda. A ƙaddara ma wancan lokacin misali, wanga guntu ne, wanga guntu ne, wanga guntu ne. Duk da ana so gunciya ban kwatanta muku ba. A Sonar Platinum in ana son a rage wani abu, kamar misali in ina son in gunce daga bakin nan, Alt ake danna, ALT, Alt bisa clavier, a riƙe Alt kin. In an riƙe Alt da kun ɗan ja kaɗan kuna ganin ciseau ya hito, sai ku danna. Ga yana. Kenan sai ku taɓa wanda kuke son cirewa. Ni wannan nake son cirewa, sai in taɓa in sa delete kawai ko supprimer, shi kenan ya ɓace. Kenan sai na game duka waɗanga na yi, akwai abin da ake ce ma bouncing. Na yi bouncing kinsu kamar haka. Bouncing dan su game. Bouncing shine da yake yawancin abubuwa sai kun gafarce ni da Ingilishi ne na san su, amma ina nuna muku inda suke, ban sani ba ita nawa da Faranshi kuka hau da naku. Dan ka bouncing ga yana. Kenan zan yi Control Z saboda su dawo a guntayensu. Ya ake a game su? Selection su zan yi duka. Sai in shiga cikin nan clip. Ga yana akwai abin da aka sama bouncing, ga yanan bouncing to clip. Kenan sai in danna haka. Sai in jira. Ni da yake na riga na yi raccourci, na sa ko wani abu in ina buƙatar shi ba sai na koma na shiga cikin irin kamar can clip kenan ko wani abu. Kawai da na danna ni bisa B na sa da kenan ina danna B kawai ya zama. Saboda yanayin aiki shi gudu. To kenan yanzu tunda na game su sai in taɓa ita muryar tana tun daga farko har ƙarshe ne take, an gama waƙa an game duka. Kenan sai in taɓa nan. In na taɓa sai mu zo mu shiga cikin utility. Ban san in gani da Faranshi. Shi dai in kuka ƙirga ɗaya, biyu, na uku za ku same shi a nan wurin ga da Faranshi na mance komi zai zama can. Amma dai utility za a shiga cikin shi, za ku zo ku ga Cool Edit. Sai a taɓa Cool Edit. Gashi yanzu mun zo cikin Cool Edit. Kenan abu na farko na yi sai mu shiga cikin Effect. Cool Edit mu shiga cikin Effect. Effect gashi nan. Kenan mun shiga cikin effect, sai mu zo amplitude, amplitude, amplitude. Cikin amplitude sai mu zo cikin dynamic processing, dynamic processing, dynamic processing. Sai mu danna shi. To da yake ni na riga na saita shi, amma in aikin farko ne za ku yi da shi, shi ma ƙilga za ku yi daga ƙasa ɗaya, biyu, uku. Kenan na ƙasa Kun danna shi shikenan. Shi in dai ba kun canza installation ba, ba zai taɓa canza ba. Kullum da kun zo da kun shiga cikin effet nan, da kun shiga cikin amplitude kun danna shi OK kawai za ku shi kenan. Kuna ganin yanzu bari mu diba ga yanda mun kai waƙan mana daga can.
Rayuwa ta sai da ke.
Ko to yanzu in muka zo muka danna, muka shiga amplitude, muka danna wannan, muka sa OK. Ku kalli murya ku gani. Kun ga ta cika, ta zama babba.
Masoyiya.
Kenan volume kinta ya hito da kyau. To in muka buɗe nan ya kamata a shiga, amma tana yin souris ne kuke aiki da shi wancan na waje, tunda ni da yake a laptop ne nake nan ga aiki yanzu. Kenan inda souris ne na wancan waje kuke aiki, wannan ƴar tayar ta murɗa ita ɗaya za ku murɗa zai buɗe ko kuma zai mace. Da yake wanga ni laptop ne nake aiki da shi, kenan sai na zo na in sha haka. In na ja ya buɗe, kun gani kenan wa'yan ga sunan su ne iska ko kuma abin da ba a so a ji a cikin murya ga suna. Kamar daga nan zuwa kusa ga murya haka. Sai in ɗibi inda ban so, abin da ban buƙata ba ga a ɗibi abin da ake so. Abin da ba a so, abin da ake so a cire shi za a ɗiba kamar haka. Sai a zo a nan cikin effet har yanzu. Sai ku zo cikin noise reduction ko kuma noise reduction. Sai mu zo mu shiga cikin noise reduction, mu shiga na ƙasa duka. Shi ma noise reduction sunan su guda, noise reduction ko reduction de noise. Voilà. Donc sai ya buɗe kamar haka. Ka amince in aka ɗibi wannan, shi unhwanin shiga nan, duk abin da aka ɗiba a haka, duk abin da kuka ɗiba a haka, kun ce ma wanga logiciel kin duk inda ke da irin shi cikin wanga murya kawai da ya gan shi ya cire. Kenan in misali yanzu in nace mishi wanga abun nake so ya cire, duk inda ya ga irin wanga zai cire. Kenan duk wa'yan ga sunan, duk inda ya ga irin muryoyi cire su zai. Shi yasa yake da kyau ka amince a ɗibi abin da ba a so. Kenan iska ne da wurin da babu komi shi za a ɗiba. Sai a shiga cikin nan noise reduction, noise kamar haka. Sai a danna nan gashi nan. Kun gana ai academy ke ba a taɓa. Sai a danna nan get profile from selection. Sai a yi haka. Ga nan kun ga ya ɗobo muku duka abin da bai da kyau. Ya bar abubuwan da adda kyau. Canwaye wannan su ne da kyau. Duk wanga abubuwan masarori su ne wanda ba su da kyau. Ba abin da za a taɓa nan kawai sai dai a danna OK. In kun diba gashi nan ya ɓadda muku shi, babu shi. To yanzu abin da ya kamata mu yi, sai mu ja duka mu zamanto mun dangane shi ƙarshe. Sai a zo a yi a danna cikin shi ya koma hori. To wancan abin da muka ɗiba ɗazu, bayan mun danna shi yanzu mun yi cliquer ya koma hori gaba ɗaya. In kun diba nan ɗaya ne ya hauta, amma nan duk tsakiyar wasu wurare ga sunan ko ina kuna ganin shi, kuna ganin akwai iska. Kenan ya za mu yi abin da muka ɗiba nan wurin ga shi logiciel kin shi shiga cikin murya gaba ɗaya ya ɗebe irin shi tare da danna guda. Sai mu danna F3 ko F3. Muna danna F3 kamar haka, F3. Shi yanzu yana nan yana lissafi. In kun diba ya shiga cikin murya duk inda ke da irin wannan abin da muka ɗiba gaba ɗaya ya ɗebe shi. Duk abin da zai bari to yana da unhwani. Duk abin da zai bari kawai yana da unhwani. Kenan sai mu yi control da S, shi aka ce mu RS3 ko 7. Control S ko kuma control da S. Kenan sai mu zo mu liƙe shi nan, zai gwado wanga abun kullum bisa yes all, yes all wanga. Ba wanda yake zuwa saman shi ba, yes all. Sai a jira. Kenan kun ga yanzu ya maida mana murya ga ta nan ta zama ƙatuwa, ta hida volume ga ta nan. Ya za mu yi murya yanzu ta koma duka tsawo guda, da wanda ya rage da wanda ya sama da wanda duka su koma tsawo guda? Shi ma hanya biyu ke da kwai na yi. Kadda ya amince ana yi ana saving, ana yi ana enregistrer, saboda ba su da garanti wanga logiciel kin. Ko da laptop ko kuma in ce ordinateur portable kuke aiki da shi, yana iya shi bloquer ko wani lokaci duk aikin da kuka ya ɓace. Kenan ana yi ana control S ana enregistrer. Kenan ko da ya liƙe, duk lokacin da kuka buɗe shi za ku tsaya inda kuka tashi, za ku tashi inda kuka tsaya. Sai a zo a cikin nan. Akwai Sonichis, za a zo a cikin nan akwai hanya da za a bi ta compression muryan ta koma duka iri ɗaya. Hanya biyu ni nake da, tunda da yawa suna da wasu hanyoyi, amma ni hanya biyu nake da. Hanya ta farko, sai a shiga cikin muryan haka, daga nan saman muryan sai a shiga, sai a zo a yi inserer, insert effect, audio effect. Sai mu zo ta hanya ta farko cikin dynamic ya kamata mu samu compressor. Ga yana Sonicis compressor. Kenan cikin dynamic ya kamata mu samu Sonicis compressor, sai mu danna shi. In muka danna shi, sai mu shiga cikin preset, music, na ƙasa duka vocal. In sake cikin FX za a same shi, ga yana Sonicis compressor, preset, music, sai mu danna na ƙasa duka. Sai mu maida wanga gashi nan wajen gain kenan, sai mu maida shi bisa 1. Hala yan virgil wani abu. Kenan yanzu da an yi mishi haka, sai a liƙe, sai a danna bouncing kin nan wanda na ce muku ɗazu. Ni bisa bai na danna shi, wanda za a shiga a cikin clip nan a gani shi bouncing. Kenan yanzu kun gani murya ta koma, hala murya ta koma ta cika cif, babu wani wanda ya wani.
Masoyiya, masoyiya, rayuwa ta sai da ke, in babu ke ban rayuwa.
Kun gani yanzu murya ta zo ta zamana. To ya danganta kullum.
Komai na rayuwa ta na tattara na baki. Sarauniya kike ta mata, a dole zan baki maki. Ki ci na ba duka zo da ƙauna, in ga kin mata su je su zauna. Farin gani na.
Kenan wasu suna buƙatan da delay da yawa, wasu ba su, wasu kuma suna son sa wanga modulator. Modulator shi ku bari ku ji yanda aikin shi yake. Ga yanan bisa modulator, sai in ɗauki na Sonicis, shi ma ya yi sauƙi, amma nan ƙasa zai hitowa, sai mun yi yanda za mu ja shi mu maida shi cikin wa'anci ne, saboda X noise zai hana shi magana ne. Kenan shi modulator ku bari ku ji aikin shi.
Komai na rayuwa ta na tattara na baki.
Bari in ɗebe.
Sarauniya kike ta mata, a dole zan baki maki. Ki ci na ba duka zo da ƙauna, in ga kin mata su je su zauna. Farin gani na.
Gashi nan kuna jin shi nashi aiki misali da za ku ji su cikin.
Komai na rayuwa ta na tattara na baki.
Wannan muryar nake so misali.
Sarauniya kike ta mata, a dole zan baki maki.
Sai mu sa cikin kiɗa.
Ki ci na ba duka zo da ƙauna, in ga kin mata su je su zauna.
Hala kenan yanzu gashi nan irin wannan muryoyin duka da misali da kuke ji, yawanci ainihi ba ɓangaren gyaran murya suke ba, yin su ne ake yi. Misali duk yawancin muryoyin da kuke ji kenan, kama yawancin muryoyin da kuke jin nan, misali ku ɗauka irin su Omar M Sharif, su Nura M Inuwa da sauransu, akwai abin da muke ce ma double voice. Kenan murya bibbiyu ne ake yi, tare ake yin su.
Komai na rayuwa ta na tattara na baki. Sarauniya kike ta mata, a dole zan baki maki. Ki ci na ba duka zo da ƙauna, in ga kin
Kenan murya irin waccan ce, amma baskinta ce na yi, baskin waccan ce na yi. Misali zan zo in ɗauko auto haka, zan yi kofin auto. Shi ma wasu abubuwa ne wanda in dai ba ku fahimci yadda yake ba dama, kenan sai ku yi bayani a wani bidiyon, sai in kwatanta muku shi insha Allah, ko kuma cikin komantar sai in kwatanta muku yadda za ku.
Komai na rayuwa ta na tattara na baki. Sarauniya kike ta mata, a dole zan baki maki. Ki ce na ba duka zo da ƙauna, in ga kin mata.
Kun ji yanda ya zama. Ko kuma misali ina so in yi shi a murya medium. Komai na rayuwa.
Komai na rayuwa ta na tara na baki. Sarauniya kike ta mata, a dole zan baki maki. Ki ci na ba duka zo da ƙauna, in ga kin mata su je su zauna. Farin gani na a so da ƙauna na.
Ce okay. Dan ka shi kuma kun ji gashi, shi kuma medium ne. Ya danganta kullum da yanda yawancin abubuwa ba wai wasu effet ba ne ke da kwai, a'a, sanin abun ne ke sa mutum ya yi su da kankan shi, yin su ne ake muryoyin misali.
Na rayuwa ta na tattara na baki. Sarauniya kike ta mata, a dole zan baki maki. Kice na ba duka so da ƙauna, an ga mata sun je su zauna, farin gani na ke ce.
Za ku ji yawanci mawaƙa duk suna yin shi, to ba effet ba ne ba, da muryanka ne kake yin shi wannan abubuwan. Ina fatan kun fahimci, duk da lokaci ba zai bani dama kenan in sanar da ku komai a gyaran murya a cikin bidiyo ɗaya ba, amma ina so ku fahimci cewa gyaran murya kowane da yanda yake yin nashi. In akwai abubuwan da ba ku gane ba kenan, sai ku a cikin commentaire sai ku yi bayani insha Allahu. Saboda yawanci duk abin da ya shafi wannan tashar, to a wannan tashar ce nake ba da bayanin shi, nake ba da labarin shi, ba bisa ɓangaren wani Facebook kina ko kuma WhatsApp kina ko Instagram kina, a'a, a nan ne. Kenan a cikin wannan tashar ne muke koyan wasu ayyuka, muke ƙara ma juna sani. To kuma a nan ne za ku yi tambayoyin da za ku yi, kuma a nan insha Allahu zan ba ku amsa. In abin da ya cancanci in mishi bidiyo ne kuma zan mishi bidiyo in sake hauda, saboda da kukin da kuka yi tambaya ko kuma wasu ma da ba su wada yin tambaya amma su abun na ɗame musu kai, insha Allah sai su fahimci abun. Kada a mance a yi subscribe kuma a rarraba kenan, a sanar da 'yan uwa akwai wata tasha mai suna mai koyar da mutane da aikin studio. Naku na yau da kullum, Mamman Sani Big S, na gode sosai.